Ji na da kyau? Ka saurara ka ji abin da zan faɗa maka, bisa kakkausar murya da kuma gargaɗi. Ba ka da gadon Najuwa ko da mutuwa ta yi, bare gadon ubanta. Saboda haka na baka awa 24 duk wani abu nata da ta baka da wanda ka karɓa ka tattaro min shi ka kawo min cikin girma da arziki. Duk wani abu namu da ke hannunku kai da uwarka, don na tabbatar akwai masaniyarta cikin komai. Idan ma kun shirya wani zagon ƙasa ne to haƙarku ba ta cimma ruwa ba. Amma na ba ku awa 24 daga yanzu zuwa gobe, tunda ba ku san abin arziki ba. Daga haka ta datse kiran, ta ma kashe wayar gaba ɗaya. Ya haka Momi, tunda kin gama faɗa ai sai ki bani wayata kuma ko? Najuwa ta faɗa cikin faɗa da ƙunar rai. Idan kuma na hana ki fa? Bata ankara ba Najuwan cikin fushi ta kai wa wayar wafta. Ta samu nasarar finciko abarta kuwa ta kuma ƙara gaba, babu ko waiwaye. Sai dai kuma hakan ya yi sanadiyyar faɗuwar Momin. Kwankwason ta ya bugu da gado. Wajen ta dafe tana riƙe idanu. Sai dai kuma ta ɓangare guda tsoro ne da firgici fal zuciyarta. Tsoron sauyawar Najuwan zuwa wasu halaye da ɗabi'u da ta jima da saninsu a wani muhalli na daban. Tsaye take a gaban madubin tana naɗe ɗankwalin rigar jikinta. Gabanta ne ke ci gaba da faɗuwa. A ranar yau nasara ce ko kuma faɗuwa a gare su. Tuni Bibi ta fita za ta same su bakin titi. A yanzu ita da Samir da Amiru ne suka rage cikin gidan. Cikin wata ƙatotuwar sa'a kuma Momi ta fita tun sassafe. Dama kuma ba sa son ta gane ko ta fahimci fitarsu zuwa dawowarsu. Tana fitowa daga ɗaki ta ga giftawar Hajiya Ƙarama. Sai ta lumshe idanuwanta tana ƙiyasta yadda Hajiya Ƙarama za ta ji duk sanda labarin Raihananta tana raye ya kai kunnenta. Za ta so a ce da ita za a yi tafiyar nan. Sai dai dole a dakata da zuwa da ita saboda wasu dalilai. Komai zai kasa yiwuwa yadda suke so matsawar ya zamana an je ne da Hajiya Ƙaramar. Tun kafin ta ƙaraso ta hango ta ta madubin motarsa. Tsaida idanuwansa cikin madubin yayi yana bin ta da kallo. Tana sake matsowa inda suke siffar tana sake bayyana. Ta yi kyau sosai. Madaidaicin medium mayafi brown. Fuskar ta fayau sai wani kwantaccen kyau da fuskar take fitarwa. Kamar walƙiya ya ga juyawar madubin da yake kallo zuwa robar da ke bayan madubin. Juyawa ya a natse zuwa gefensa, sai ya ga Amiru na dubansa, da alama shi ne ya juyar da madubin. Ido ɗaya ya kashe masa. How far bro? Kansa Samir ya ɗauke sannan ya ce, mai ya hana buɗe gate ɗin nan ne? Ya yi maganar daidai sanda yake tada motar. Dariya Amiru ya bushe da ita. To ai direba ɗin motar bai shirya ba. Daidai lokacin Kaltun ta buɗe murfin motar ta shigo. Cikin sassanyar muryarta ta gaida su. Suka amsa Samir ya fara motsa motar. Suna ficewa daga cikin gidan. Yana jin Amiru na ɗan tsokanar ta bata amsa ba. Sai ɗan sautin murmushinta kawai. Kafin daga bisani shiru ya ratsa motar. Har suka cimma Bibi suka ɗauke ta sannan ya ƙara speed na motar. Ina muka nufa Bibi? Amiru ya waiwaya kaɗan ya tambaye ta. Kaltum ce jagorar tafiyar. Za ta dinga muku kwatance har mu kai. Dukkansu sun ɗan ji mamakin furucinta, to amma ba wanda ya tanka. Samir ya ci gaba da sauraron kwatancen da take masa cikin sassanyar muryarta, har suka kawo ƙofar wajen. Nan ne, Samir ya nuna ƙofar gidan da yatsan hannunsa cikin kokwanto. Nan ne, Bibi ta amsa masa a maimakon Kaltum. Kamar zai yi magana kuma sai ya fasa. Ya gangara da motar a hankali zuwa inda aka tanada saboda ajiyar motoci, ya tsaida ta, sannan ya faka. Kowa ya kama murfin motar suka fito. Tun daga farfajiyar wajen Bibi ta soma sharar hawaye, babu abin da take tunawa illa tsawon shekarun da Hajiya Raihana ta share cikin waɗannan mutanen, tsawon shekarun da ta share tana rayuwa irin tasu, wahala da ta fuskanta, tsauri da tsanani. Kai tsaye ofis ɗin shugaban gidan aka kai su, ya karɓe su hannu biyu-biyu. Ba su shaida masa ainihin su su waye ba, don kusan ma Bibi ce ta yi masa bayanin cewa sun zo ziyartar marasa lafiyan ne. Sosai ya nuna jin daɗinsa saboda yanayinsu kaɗai ya bayyana masa cewa lallai yau gidan akwai samuwa. Don haka ya tashi da kansa suka fara zagayawa gurare-gurare. Dukka gaba ɗayansu ba wanda jikinsa bai yi sanyi ba. Lallai lafiya babbar ni'ima ce. Duk wanda Allah ya ba shi kyauta da baiwar lafiyar hankali, ji da gani ba ƙaramin abu ba ne. Alhamdulillah Saraki yake furtawa a fili, sai dai ƙasa-ƙasa. Kana duban ƙwayar idanuwansa, Za ka gane cewa yanayin da ya ga bayan Allahn ya taɓa zuciyarsa. Minti kusan 40 suka ɗiba, wani abin ya ba su tausayi wasu a cikinsu su ba su dariya. Sosai Saraki ya yi rabon kuɗi-kuɗi sosai ya raba musu, musamman waɗanda hankali ya fara samuwa a gare su. Sannan suka ɗunguma suka yo hanyar barin wajen. Sosai ta riƙe hannun Bibi sanda suka yi kusa da wajen. Bibin na jin hakan ta fahimci abu na gaba da ke shirin faruwa, don haka Kaltum na sauka daga hanyar ta bi bayanta. Kyauro shi ne mutum na farko da ya fara ankara da su, tun shigowarsu wajen dama ya ji sam hankalinsa bai kwanta ba, musamman lokacin da ya yi idanu huɗu da yarinyar. Ya shaida ta sarai. Ya kira Hajiya Jidda kuma ya fi sau 50 daga shigowarsa kawo yanzu amma wayar ta ƙi shiga. Har ya fara murna sanda ya ga sun kammala ziyarar lafiya, sai ya hangi Kaltum na nufar wajen da yake tamkar rayuwarsu ne a wajen. Ke, ina kuma za ku yi? Ba ga hanya nan ba, ya faɗa da wata irin ruɗewa da ta gaza ɓoyuwa. A'a, akwai sauran baiwar Allahn da ba a duba ta ba, kuma ta cancanci a duba ta ɗin. Kaltum ta faɗa cikin wata dakiya tana duban ƙwayar idanun Kyauro. Ba kowa ta nan ɓangaren, dukkansu kun gansu a inda ake fito da su ai Hajiya, ya faɗa fuskarsa na fitar da wani busasshen murmushi, bushewar da ta zarce har maƙogwaronsa cikin sakanni 'yan kaɗan. Akwai saura, akwai wadda ni ban ganta ba, bayan wancan karon na ganta. Wani gumi ne ya zarto wa Kyauro, ya ga alamar akwai wani gagarumin tashin hankali da yarinyar ke son ɓallo masu, don haka ya fara takawa zuwa inda suke tsayen, yana kafe Kaltum da ido. Hajiya ki yi haƙuri, kowa da kowa yana waccar farfajiyar da kuka baro, lokacin ziyara ma ya kusa fita. Babu inda za ni sai na ganta, ta amsa masa kanta tsaye babu wani tsoro ko ɗar, don ta riga ta shirya wa ko ma meye. Ka ga Sani ƙyale ta ai ba wani abu ba ne, ya ji umarnin shugabansa daga bayansa. A ɗan ruɗe ya juyo ya dube shi, sannan ya maida dubansa ga Kaltum. Shi kenan ki shiga ki fito sa. Ba ni kaɗai ba gaba ɗayanmu muke da buƙatar shiga. Sosai Amir da ke tsaye daga baya yake karantar fuskarta, fuskar da bai taɓa ganin makamancin abin da yake gani a yanzu cikin ƙwayar idanuwanta ba. Tabbas akwai wani abu. Tun ba yau ba ya jima da sanin halinta, ba ta kafiya a kan rashin gaskiya, taurin kanta a kan gaskiyarta ne, tun ganinsa da ita na farko. Fusata ya yi sosai da datsar numfashinsa da ta yi. Abin ya yi matuƙar fusata shi. Dama abinka da maras gaskiya cikin faɗa ya fara magana. Ke wacce irin mata ce? To ba za ki shiga ɗin ba. Ke ce ƙarama amma kin fi kowa musu da taurin kai. Stop ya isa matar aure ce. Why all this? Minti nawa ne mun shiga mun fito? I believe shigar na da muhimmanci shi ya sa ta dage. Amiru da ya riga Samir magantuwa ya faɗa. Sak Kyauro ya yi yana bin su da kallo, lokacin da suka yi jerin gwano zuwa cikin wajen. Ba shakka yarinyar akwai abin da ta shirya. Take gumi ya masa rumfa kamar wanda aka sheƙa wa ruwa daga saman kansa. Ƙafafuwansa suka fara kyarma. Ba shakka jikinsa yana ba shi yau ɗin ranar tonuwar asirinsu ce. Yau ɗin ita ce ranar da Bahaushe ke cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Sai ya soma ja da baya sanda ya ga sun ƙule. Take da sauri zuwa wajen motarsa ƙirar 206. Ya shige ta ya ba ta wuta yana neman hanyar ficewa daga wajen gaba ɗaya. Duk taku ɗaya sai faɗuwar gaban Bibi da Kaltum ya daɗu, yayin da mamaki ya cika Samir da Amiru na yadda aka samar da waje irin wannan cikin gidan. Kunnuwansu kuma na sauraron bayanin shugaban wajen, wanda ke shaida musu cewa waje ne da aka tanada shekarun baya can don ajiye waɗanda ciwonsu ya tsananta, aka kuma fidda rai da warkewarsu. Sai dai daga bisani da ilimi ya yawaita an daina amfani da wajen kwata-kwata. Ya ce yana tunanin cikin karance-karancen Kaltum ɗin ta ci karo da labarin wajen, shi ya sa take sha'awar shiga ta ga gurin. Daidai ƙofar ɗakin Kaltum ta tsaya, yayin da kowa cikinsu ya ci birki a wajen. Ko za a iya buɗe ɗakin nan? Kaltum ta tambayi shugaban gidan. Ai a buɗe ma sai kuma maganar tasa ta tsaya sanda ya idanu huɗu da padlock jikin ƙofar. Ikon Allah, ya faɗa yana kama makullin tare da juya shi a hannunsa. Wannan tsohon makulli ne ba zai yi wahalar buɗuwa ba, ya faɗa yana tattara ƙarfinsa tare da ƙoƙarin buɗewa. Ganin ya kasa sai Samir ya matso. Tun tsayuwarsa a wajen yake jin wani bugun zuciya mara misaltuwa. Ba tare da ya ce komai ba ya kama padlock ɗin ya murɗa sau biyu, take ya buɗe.
Ƙofar ta fara yin baya a hankali. Take ta buɗe sosai ɗakin ya bayyana. Tana tsaye tab tana fuskantar ƙofar, cikin yanayin tsayuwar da zai nuna maka natsuwarta. Hannayenta goye a ƙirjinta tana kallon ƙofar. Duk da babu wadataccen haske amma kana iya gane mutum, musamman idan ka san shi. Hajiya Raihana, Habibu ta faɗa muryarta na rawa, kafin ta fashe da mugun kuka, wanda ta kasa riƙe shi. Abin da ya hana shugaba barin wajen da gudu kenan, saboda tsorata da ya yi da ganin bil'adama a wajen, da iyakar saninsa babu kowa tsawon wasu shekaru. Bibi Zuwaira, Hajiya Raihana ta faɗa da wata dasasshiyar murya. Sannan ita ma cikin rawar jiki ta fara takawa zuwa bigiren da Bibin ke nufo ta. "Mamma!" Saraki ya fizgi kalmar daga bakinsa, bayan jiyo sautin muryarta. Muryar da bai taɓa kwana sau biyu a jere ba ba tare da ya ji sautin ta tsakiyar kansa ba. Tun daga ranar da ta tafi ta bar shi har kawo jiya, sautin muryar da yake kwana yake tashi da kwaɗayin sake jin ta. Cikin wani irin kuzari da hanzari ya ratse ta tsakiyar Amiru, da shi ma ya mutuwar tsaye, da kuma Kaltum da ke gefe hawaye na layi bisa kuncinta. Kafin Bibi ta kai gare ta shi ya riga ta isa. Kallon sakan uku ya yi mata, ya sake tabbatarwa ita ce, duk da wani irin kalar toka-toka da ta zama, duk da wani irin nau'in tsufan dole da ya keto mata. Sai ya ware hannayensa gaba ɗaya ya rungume ta izuwa jikinsa, numfashinsa na wani irin fusga, kamar zai tsige daga gangar jikinsa. A hankali Bibi ta silale a wajen saboda kasa ƙarasawa da ta yi zuwa wajen Mamma Raihana, duk da burin hakan da take yi. Amma sam ƙafafuwanta sun kasa ɗaukar ta. Ganin abin take kamar almara, kamar cikin irin mafarkan da ta saba yi. Idanuwanta suna iya hango mata sanda Samir da Mamma su ma suka durƙushe zuwa ƙasa. Sai giftawar Kaltum da Amiru suna ƙoƙarin ɗaga ta. Nannauyar ajiyar zuciya ya sauke bayan dawowa da ya yi daga dogon tunani. Yau babu kowa a falo ɗin nasa. Samir da Amiru sun fita sun shaida masa za su wani waje. Jawahir ɗinsa ta shiga makaranta. Momi ta tafi asibiti duba mata bayanta da ke ciwo. Najwa kuwa dama sau ɗaya tal take shigowa wajensa. Sau ɗayan da idan zai yiwu ma da hana ta shigowa ma aka yi, saboda wasu tarin dalilai, da kuma rashin amfanin zuwa dubiyar tasa ma gaba ɗaya.
Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Sannan kuma akwai baƙar shu'uma, ita ma mahaɗin sirrin ce, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace.
Momi ta tafi asibiti duba mata bayanta da ke ciwo. Najwa kuwa dama sau ɗaya tal take shigowa wajensa. Sau ɗayan da idan zai yiwu ma da hana ta shigowa ma aka yi, saboda wasu tarin dalilai, da kuma rashin amfanin zuwa dubiyar tasa ma gaba ɗaya.
Ko sau ɗaya ya ga gilmawarta ko ta mahaifiyarta sai ya ji wani abu yana motsa ranshi, abin da har yanzu yake masa zafi da ciwo a ƙirji. Kullum addu'a yake dare da rana, tun daga wancan lokacin kan Rabbus Samawati ya warware dukkan wani ƙulli da ke cikin rayuwarsa. Wannan zaman da yake a yanzu yana yin sa ne ba don bai warke ba, a'a yana yin sa ne saboda jinyar zuciyarsa. A duk sanda ya tuna irin musgunawa da miyagun kalaman da yake jifan Samir da su a baya, sai ya ji zuciyarsa ta ƙuntata. Babban abin tambayar shi ne, a kodayaushe Jidda ba ta hana shi jifar Samir ɗin da miyagun kalamai, sai dai kawai ta nuna a fuskarta. Ba ta taɓa tursasa Samir daidai da rana ɗaya ya yi abin da yake so, ko da kuwa shi ba ya so. Inda Raihana ce za ta bar haka ta faru? Gabansa ya wani mugun faɗuwa da tuna Raihanan da ya yi. A hankali tunaninsa ya koma baya, zuciyarsa ta shiga tuna masa wacce Raihana, tun daga haɗuwarsu har zuwa rayuwarsu. Dadi ka yi baƙuwa. Muryar Najuwa ta katse masa dogon tunanin da ya faɗa. Ya ɗaga kai yana duban yarinyar duba mai kama da na ƙurilla. Sai ya buɗe bakinsa a hankali. Wace ce? Hajiya Shuwa Maman Fawwaz. Ta ce saƙo ta zo kawo maka. Mamaki sosai ya kama shi. A iya tsawon saninsa da Hajiya Shuwan aminiyar matarsa ce, tun suna da jajayen sawayensu kawo yanzu, babu kuma abin da yake haɗa su da ita illa gaisuwar mutunci. To amma bai san wanne irin saƙo ba ne wannan. Ki rako ta ta shigo, ya faɗa yana gyara zamansa saman kujera. Sai ta juya da saurinta ta fice, tana addu'ar Allah ya sa maganar nema wa Fawwaz aurenta ne, saboda ta san in dai hakan ta faru to fa burinta ya cika. Dadinta ba shi da matsala yana ƙaunarta, haka nan ya fi Momin sauƙin kai. Ɗaga kai ya yi yana amsa sallamarsu ita da Fawwaz, sannan ya yi musu izinin zama, suka gaisa suka yi masa sannu da jiki. Sannan Najuwa ta juya tana cewa, Hajiya bari na kawo muku abin motsa baki. Daga haka ta yi gaba tana jin daɗi cikin ranta. Shiru ya ratsa wajen na wasu sakanni, sannan Hajiya Shuwa ta fara magana. Na san za ka yi mamakin jin cewa gurinka na zo. Na zo kawo maka saƙo ko? Kai ya gyaɗa yana duban ta. Ƙwarai kuwa, sai ta motsa jakar hannunta mai ɗan faɗi da yalwa. To ba abun mamaki ba ne duba da cewa Jidda ta buƙaci duk wani abu nata da ke hannunmu na dawo mata da shi. To ka san mu da riƙon amana da kuma cika alƙawari. Na zo na taras ba ta nan. To ba na son bai wa ɗiyarta kayanta tunda da alama ɗiyar halin mahaifinta ta yo. Ka yi haƙuri ba kai nake nufi ba, domin kai ɗin ba mahaifinta ba ne, kai ubanta ne, uba kuma irin na riƙo, wanda ya ɗauki nauyin dukkan wasu nauye-nauye na ɗiyoyi da ba nashi ba, har zuwa sanda suka zama mutane. Ta kai ƙarshen maganar tana ciro wasu takardu daga jakarta. Sannan ta ɗora idanuwanta ga Dadi wanda ya zuba mata ido sosai, yana son ya ga alamun hauka ko taɓin hankali tattare da Hajiya Shuwa da take furta waɗannan kalaman. Na san ka shiga mamaki ko? To ina tafe da hujjata ta gaya maka haka. Ungo waɗannan takardun guda biyu. Ta faɗa tana miƙa wa Fawwaz su, shi kuma ya miƙa wa Dadin sannan ta ɗora. Takardar farko takarda ce ta asibitin da ka taɓa kwanciya jinya, sanda ka samu haɗari shekaru 30 baya, a lokacin da ɗanka Samir bai wuce shekara 3 a duniya ba. Ni ne na ce wata jijiya cikin jikinka da za ta iya bayuwa ga samun cikin matarka ta taɓu, sai dai daga shekara 3 zuwa 4 za ta iya komawa kan aikinta. Matarka za ta iya ɗaukar ciki har ma ta haihu. A wannan lokacin Raihana cikin gidanka ba ta da wani amfani, saboda siddabarun da kisa da Jidda ta yi amfani da su ta shiga tsakaninku. Don haka Jidda ita ta karɓi takardar. Da ganin bayanan jiki hankalinta ya yi matuƙar tashi. Ta yi min bayanin cewa in dai haka ta kasance shi kenan ba ta da wani riba a aurenka, saboda Raihana na da ɗa namiji, ita kuwa ba ta da ƙwai ko guda ɗaya. Yaushe za ta yi ta zama har sai ka warke, warkewar da babu tabbas. Ita da ta shigo da burin ta yi ta haifa maka yara, dalilin da ya sanya duk cikin da Raihana ta dinga samu bayan Samir ta dinga lalata mata shi kenan ba tare da sanin ku ba gaba ɗayanku. Ɗaga kai Dadi ya da sauri ya dube ta. Kai ta gyaɗa masa alamun tabbatarwa sannan kuma ta ci gaba. Da wannan dalilin Jidda ta ɓoye wannan takardar ba ta bari kowa ya gani ba. Ƙarshe ma saboda gudun ɓacin rana ta bani ajiyarsu. Tun daga ranar Jidda ta shiga neman hanyar da za ta samu ciki. Dalilin da ya sa ta koma wa ainihin saurayinta da ya fara yi mata ciki har sau biyu a duniya, Dage, cikakken ɗan sara-suka, kuma tantiri.
Wanda ya taso a gidan da babu cin yau babu na gobe, bangar siyasa da daba, sata da shaye-shaye shi ne aikinsa. Ba wani jimawa kuwa ta samu cikin Najuwa da shi, ta kuma haife maka, ka amshe ta a matsayin 'yarka. Bayan wannan ta san yadda ta haɗa masa tarkon da ya kashe mutum aka kai shi gidan kurkuku, ɗaurin rai da rai, yanzu haka yana can. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Dadi ya furta kansa a ƙasa, hawaye na ƙoƙarin saukowa daga idanuwansa. Bayan ta haifa Najuwa tun kafin ta kai Dage gidan kurkuku dama ta ce ba za ta koma masa ba. Da alama iya mata zai iya zuba mata, don duk cikinta na baya guda biyu da ta zubda mata ne. Sai ta koma kan lakcara ɗinta da ta ƙyalle idanu ta gani, ta kuma samu labarin 'ya'ya maza gare shi guda huɗu rigis. Burinta bai cika a kan shi ba sai ta sato shi, ta sa aka yi, ta kuma ba shi abin gusar da hankali ya yi mata yadda take so. Tsawon wata 2 yana aje a wajenta tana yadda take so da shi ba dare ba rana. Ba ta sake shi ba sai da ta tabbatar ta samu abin da take da buri, wanda bayan komai ya kammala ya shiga baƙin ciki da takaici, abin da kusan ya yi ajalinsa kenan ya haɗu da hawan jini. Wannan shi ne mahaifin Jawahir. Kamar ta buga masa guduma a ka da ƙahon zuciya haka ya ji, saboda bai taɓa tsammatar hakan a kan Jawahir ba, yarinyar da ta yi matuƙar shiga ransa, yarinya mai hankali da natsuwa, tausayi da kuma sanin ya kamata, har gwara Najuwa. Tun daga ranar da ya ji Bala na waya da ita, tana ba shi umarnin ya watsar da Dadin bisa titi bayan an tsinke musu birki, ya sha jinin jikinsa. Jikinsa yake ba shi tabbas ba ɗiyarsa ba ce ta halak, saboda abu ne mai matuƙar wuya ɗa na tsantsar halaliya, ɗan da aka auri mahaifiyarsa bisa tafarkin shari'a, aka haife shi bisa tafarkin shari'a, ya iya kashe mahaifansa. Sanda Raihana ta sake samun ciki abin ya yi matuƙar ɗaga hankalin Jidda, kuma ya tabbatar mata da cewa lalle ka samu sauƙi. Tana tsoron kada Raihana ta sake haihuwa ta samu ɗa namiji, ita tana zaune. Abin da ya sa ta yanke shawarar kau da ita, ta kuma yi ta ƙoƙarin ta samu haihuwa da kai ko da sau ɗaya ne, sai dai ina ba ta samu wannan rabon ba har yau.
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa.